A ƙoƙarin babban bankin tarayya na inganta tattalin arzikin ƙasar nan, gwamnar babban bankin Najeriya wato CBN, Godwin Emefiele, ya jaddada aniyar bankin na haɗa hannu da majalisar dokokin ƙasar nan domin cimma burin gwamnatin tarayya na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar dattawa da ke kula da harkokin bankuna da kamfanonin inshora ƙarƙashin jagorancin Sanata Uba Sani a ɗakin taron kwamitin da ke Abuja. Da yake jawabi a wurin taron, Godwin Emefiele ya yaba wa majalisar a bisa ƙoƙarinta na kawo daidaito a yanayin aiwatar da kasafin kuɗi ta yadda zai koma tsarin da aka sani a baya daga watan Janairu zuwa watan Disamba na kowane shekara. Bugu da ƙari, ya ce duk da ƙalubalen tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta, babu shakka idan 'yan Najeriya suka ci gaba da baiwa gwamnati goyon baya a bisa matakan da ta ɗauka na inganta tattalin arzikin ƙasar nan, bunƙasa noma, kasuwanci da zuba jari tare da kawar da talauci a cikin al'umma, wato za a yi nasara. Har ila yau, wasu daga cikin hukumomin da kamfanonin da suke ƙarƙashin kwamitin irin su bankin noma, hukumar kula da inshora na ƙasa, bankin da ke kula da shigowa da kuma fitar kayayyaki na ƙasa, da hukumar da ke kula da buga kuɗaɗe da sauran bayanan sirri na ƙasa sun bayyana a gaban kwamitin, inda suka yi bayani akan bukatunsu da kuma ƙalubalen da suke fuskanta.
Saboda haka rashin kuɗin, babban ƙalubalen da yake kawo mana shine kan cewar ba ma iya kula da mutane da yawa sai kalilan, amma ba wai tamkar ba ma yin komai ba, muna yi. Kamar ga misali wayanda suke noma, muna ba su wajen 250,000 duk mutumin da yake da hekta ɗaya. In ya wuce hekta ɗaya muna ba da abin da ya wuce haka. Amma lokacin da muka samu kuɗi sosai, kowa da kowa manomi wanda yake harkar noma kowane iri ne a ƙasa gaba ɗaya za su ji labarinmu kuma za su ji mu a jikinsu.
Wannan ne taron mu na farko, sun kira mu don su fahimci abubuwan da ke faruwa, ayyukan da muke yi da kuma yaya lafiyar bankuna da kuma abubuwan da bankuna suke a ƙasa wanda zai taimaka wa jama'a. Abin da aka cimma shi ne sun fahimci ƙoƙarin da muke yi mu tabbatar cewa duk wanda ya ajiye kuɗinsa a Najeriya a banki zai iya zuwa ya baccinsa lafiya. Kuma idan an samu matsala muna nan za mu taimaka. Na ɗaya dai mu tabbatar cewa ba a samu matsala ba, saboda mu sa ido akan abubuwan da suke yi bankunan nan. Na biyu kuma aka samu akasi wanda musamman mai ƙaramin ƙarfi in ya ajiye kuɗinsa a banki, to za a waye, in aka waye gari aka samu akasi za a iya biyan sa wani abu.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da shugaban kwamitin, Sanata Uba Sani, jim kaɗan bayan zaman kwamitin.
Ma'aikatu wato suke kasan wannan kwamiti din, akwai kamar Central Bank, babban bankin Nigeria, da kuma Development Bank of Nigeria, bankin da ke da haƙƙin taimaka ma ƙananan masu sana'a. Mun kuma tattauna da NDIC, waɗanda su ne suke da haƙƙin tabbatar da cewa mutane suka sa kuɗinsu a bankuna ba su rasa su ba. Ko da bankin ta samu matsala, za a tabbatar cewa kuɗaɗen su bai salwanta ba, su ne NDIC. Saboda haka tattauna da muka a yau ya yi muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma mun ji ta bakin su. A shi shugaban bankin Nigeria wato Godwin Emefiele ya mana bayani, kuma mun gamsu ƙwarai da gaske akan maganar rufe boda din Nigeria. Rufe boda ɗin nan wani abu ne wanda zai ƙara kawo tattalin arzikin ƙasar nan, kuma zai mu taimaka ma masu sana'a a ƙasar nan, zai kuma kawo hanyoyin da za a samu ayyuka ga mutane, domin wannan shine kawai abin da zai kawo ci gaban ƙasar nan, domin ana shigo da abubuwa a ƙasar nan waɗanda za a iya yin su ma a Najeriya. Kuma babban bankin ƙasar nan sun nuna mana cewa za su ci gaba da taimaka manoma masu noman shinkafa da kuma masu sana'a irin na wato masaku da sauransu, da dai har ma masu shigo da motoci. To kaga wani abu ne wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mutanen a Najeriya, kuma ya ƙara sawo jama'a samu aikin yi ko kuma sana'a yi. Ina ganin wani abu ne mai kyau, kuma mun ba su haɗin kai, mun kuma jinjina mu shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da ɗauki wannan mataki. Shine kaɗai abin da zai taimaka ma ƙasar nan, abin da za a iya a ƙasar nan a yi shi, amma kai ƙasar waje a siya ba komai a kawo mana ba da za mu iya yi. Ana haka to jama'a ba su samu sana'a ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, Ga Fili Ga Doki.